Wannan rashin lafiyar mai tsanani ce. To ya za a faɗa da Turanci? So akwai hanyoyi huɗu waɗanda in kana so ka ce wannan rashin lafiyar mai tsanani ce. Ga hanya ta farko, za ka iya cewa, "This illness is severe." Haka kuma za ka iya cewa, "This illness is acute." Haka kuma za ka ce, "This illness is getting worse." Haka za ka ce, "This sick is very intense." Ma'ana duk kana nufin wannan rashin lafiyar mai tsanani ce. Ina samun sauƙi, ma'ana ina samun waraka, ma'ana jikina yana warwarewa kenan. To ya za ka faɗa da Turanci ka ce ina samun sauƙi? Akwai shi ma hanyoyi guda huɗu. Za ka iya ka ce, "I am getting better." Haka kuma za ka iya cewa, "I am feeling better." Haka kuma za ka iya cewa, "I am recovering." Haka kuma za ka iya cewa, "I am recuperating." Ma'ana duk yana nufin ina samun sauƙi. So wannan dai shi ne ƙarshen wannan darasi. Idan ka ji daɗin darasin, ka yi liking, ka yi subscribing, sannan ka yi sharing, kuma ka yi following. Sai kuma idan kana da buƙatar za ka bi mu ta makarantarmu da muke koyar da Turanci ta online WhatsApp, sai ka danna wato bio ko kuma in ce DP domin ka ɗauki bayananmu don ka samu contact ɗinmu kai tsaye. I am saying God bless you and have a wonderful morning. Thank you.